Wannan haɗari. 'Yan sandan Najeriya sun kame wani riƙaƙƙen mai laifi da mahukuntan Jamhuriyar Benin ke nema ruwa a jallo, wato Sunday Cotton, wanda kuma tuni aka miƙa shi ga jami'an tsaron na Cotonou don fuskantar tuhuma kan laifukan da ake zarginsa da aikatawa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce yayin sumaman da dakarunta suka kai jihar Ogun suka yi nasarar kame Cotton, wanda cikin tuhume-tuhumen da yake fuskanta har da jagorantar aikata muggan laifukan da suka ƙunshi fashi da makami da garkuwa da mutane a iyakar ƙasashen biyu, sai kuma safarar makamai da miyagun ƙwayoyi da satar shanu da ma sauran manyan laifuka. A ƙarshen makon da ya gabata aka fara yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a Kamaru, inda mutane 12, ciki har da shugaba mai ci Paul Biya, za su kara da juna a ranar 12 ga watan gobe na Oktoba idan Allah ya kai mu. Farfesa Uba Ali Muhammad, masanin siyasar Kamar kuma mazaunin birnin Yawunde, ya bayyana bambancin da ke akwai tsakanin wannan zaɓe da kuma waɗanda aka saba yi shekarun da suka gabata a ƙasar. Gada abin da yake cewa.
Abin da ya bambanta yaƙin neman zaɓen bana da shekarun da suka wuce, musamman ma shekaru 33 bayan an kafa demokradiyya Kamaru, shine al'umman ƙasan Kamaru sun saka za su iya kawo sauyi a ƙasan Kamaru ta hanyar zaɓe ne bambancin. Wato an rinka zaɓe a ƙasar Kamaru ya kawo cece kuce da yawa. Amma wannan tafiyan al'umman ƙasan Kamaru cak sun yi kamar sun dunkule za su iya kawo sauyi ta hanyar jefa ƙuri'u. Haka ne tunanin matasa da al'umman ƙasan Kamaru cak.
Kalaman Farfesa Uba Ali Muhammad a Kamaru. Kotun warware rikicin kasuwanci da ke ƙarƙashin Bankin Duniya ta haramta wa Nijar sayar da makamashin uranium da aka tono ko ake shirin tonowa daga mahaƙar Somaïr da ke arewacin ƙasar, muddin ba a samu daidaito tsakanin gwamnatin sojin ƙasar da kamfanin Orano ba. Amurka ta cire tsauraran matakan bayar da biza da ta kakaba wa Ghana, lamarin da ake ganin cewa baya rasa nasaba da yadda gwamnatin John Dramani Mahama ke karɓar 'yanci rani da gwamnatin Donald Trump ke kora daga Amurka. Brad Simons, mataimakin shugaban cibiyar bincike da nazari mai suna Imani da ke birnin Accra, ya ce tabbas sassauci na Amurka baya rasa nasaba da yadda Ghana ta fara karɓar 'yanci ranar.
Can be the only explanation that makes sense. There's been no announcement.
Wannan shi ke bayyana abin da ya faru ta bayan fage. Babu wata sanarwa da Ghana ta fitar wanda koda a misali zai bayyana cewa akwai wani sassauci da Amurka ta yi mata tun farko. Abin tambayar dai shine, me yasa Amurka sai a yanzu ta janye wannan matakin? Amsar dai ita ce akwai wata sadaukarwa ta ɓoye da Ghana ta yi wa Amurka, wanda hakan na nufin shi yasa ta amince da karɓan 'yanci rani da aka tisa ƙeyarsu.
Fasarar karaman Bright wato Simons. Kotu a Senegal ta fitar da sammacin kama mamallakin rukunin kamfanonin gidajen jarida wanda kuma tsohon alkali ne a ƙasar, Madiambal Diagne, kan zargin karkatar da euro miliyan 32 tsakanin shekarar 2020 zuwa 2023. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Mutumin wanda ya fice wajen sukar manufofin gwamnatin Sonko da Basir Diomaye Faye ya kasance a ƙarƙashin kulawar sashen shari'ar ƙasar kafin ya ranta cikin nakare ya kuma tsallaka zuwa Faransa a ranar 24 ga wannan watan bayan da ya ratsa ta makwabciyar ƙasar Gambia. Wani rubutu da ya ta shafinsa na X daga inda ya samu mafaka Faransa, Madiambal ya ce zai miƙa wuya ga ɓangaren shari'ar ƙasar gabanin cikar wa'adin sammacin da aka ɗeba masa. Bayanai sun ce fitaccen ɗan jaridar, wanda rundunar 'yan sanda ta tura goron gayyata, ya shammaci jami'an da ke gadi a filin tashin jiragen saman ƙasar inda ya hau jirgi zuwa ƙasar Gambia. Tuni ministan cikin gidan ƙasar ya sanar da buɗe bincike a kan lamarin a yayin da ya dakatar da manyan jami'an 'yan sanda masu kula da filin jirgin birnin Dakar daga bakin aiki. A shekarar 2024 hukumar yaƙi da yiwa tattalin arzikin ƙasar ta annati ta samu hannun Madiambal a badakalar kwangilar gina sabon ofishin hukumar shari'a da sauran gine-gine da aka kiyasta kuɗin aikin akan euro miliyan 32.
Namibia ta aiki da tarin dakarun soji don aikin kashe gobarar dajin da ta kunno a gandun dajin Etosha, guda cikin dazuka mafiya girma a nahiyar Afirka. Wannan ne zagaye na uku da ake ƙoƙarin kashe wannan wuta tana sake kunnowa tun bayan faruwar ta ranar 22 ga watan da muke na Satumba. A dajin wanda ke jan hankalin ɗimbin 'yan yawon buɗe ido kuma wanda ke ɗauke da namun daji da ke barazanar karewa a ban ƙasa mabambanta, ciki har da fiye da nau'ika 114. Bayan rashin takamaiman wanda ya samu rinjaye a zaɓen Seychelles, 'yan takara biyu, wato madugun adawa Patrick Herminie da shugaba mai ci Wavel Ramkalawan, za su sake fafatawa a zagaye na biyu na zaɓen kankanuwar ƙasar. Yau Litinin ake shirin ganawa tsakanin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma shugaban Amurka Donald Trump a wani yanayi da ƙasar ta Yahudu ke fuskantar wariya daga lamuran duniya sakamakon yaƙinta a Gaza da ya kashe Falasɗinawa fiye da 65,000. Nan kuma ƙungiyar Hamas ta ce ta gaza gano akalla mutane biyu cikin fursunonin da ke tsare a hannunta sakamakon hare-haren Isra'ila a tsakar Gaza, a wani yanayi da ta nemi Isra'ila ta dakatar da hare-haren don laliban mutanen. Jam'iyyar masu ra'ayin Turai ta kama hanyar lashe zaɓen Moldova a wani yanayi da ake zargin kutsar Rasha a wannan zaɓe da ake fafatawa tsakanin jam'iyyar masu ra'ayin Moscow da kuma masu ra'ayin Turai. Zuwa yanzu an ƙirga kashi 80 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa, kuma babu yiwuwar jam'iyyar ta masu ƙin jinin Turai ita iya samun nasara. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya yi kakkausar suka ga matakin yin barazanar kisa ga alƙalin da ya jagoranci shari'ar tsohon shugaban ƙasar, wato Nicolas Sarkozy, wanda ya kai ga yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan yari. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Macron ya ce duk wani salo na barazanar kisa ko yunƙurin kaiwa wani hari a yanzu ko a baya lamari ne da san Faransar ba za ta lamunta ba. Labarin wasanni kenan, ga kuma Nasiru Sani ya sake dawowa. Barka da shigowa.
Da aiki.
An gaishe ka.
Yawwa, zan fara ne da wannan Liverpool da take jagorancin teburin gasar Premier League din Ingila da ta yi rashin nasara a karan farko tun fara gasar na wannan kakar a wasannin shekara ta 2025 da 2026.
Wannan haka yake.
Wanda Crystal Palace din ta yi nasara da ci 2-1. Har yanzu dai Liverpool ce ke jagorancin teburin gasar da maki 15.
Eh, sai dai kowane lokaci takan iya rasa wannan jagoranci saboda rata da ke tsakaninta da ita Arsenal ya ragu matuƙa.
Haka ne. To Arsenal ɗin da ta sha da ƙyar a hannun Newcastle United da ci 2-1 bayan an shafe mintuna 98 ana gumurzu. Daga ƙarshe kuma dai Arsenal ɗin ce ta samu nasara kuma tana da maki, wato mataki na biyu.
Kasan da farko ita aka fara wato zirawa ƙwallo har aka yi nisa da wasa, aka dawo daga hutun raba lokaci. To wasu sun yi tsammanin ita ma za ta bi sahun manyan ƙungiyoyi da suka yi rashin nasara a wannan mako, sai kuma ta ba da mamaki ta farfaɗo haka.
Idan muka leka gasar La Liga ta Spaniya kuwa, Real Madrid ta sha wato ragarga a wasannin hamayya da ta buga da takwararta ta Atletico Madrid, inda aka yi mata 5-2.
Wannan haka yake, na ga ai magoya bayan na ita gidan madarar sun yi tsit kamar ba su a gari.
Ana ga Hassan yau kamar yana zazzaɓi.
Haka.
Wannan shine sakamako mafi muni a tarihin ƙungiyar ta Real Madrid da ta kafa tarihi a wato na wasan hamayya tsakanin ƙungiyoyin biyu. A halin yanzu dai Real Madrid na da maki, wato na mataki na biyu da maki 18.
Ta rasa jagorancinta na teburi ba.
Kwarai da gaske. Ita kuma Barcelona tana da maki 19.
Haka.
A gasar Serie A kuma, AS Roma ta samu maki 3 daga hannun Verona a karawar ƙungiyoyin biyu. AS Roma dai ta wato talafce Verona da ci 2-0. Sai Inter Milan da ta doke Cagliari da wato ƙwallo 2 ita ma da nema. Sannan a Ligue 1 na Faransa kuwa, PSG ce ta ci gaba da jagorancin teburin a gasar da maki 15, kuma ta samu nasara na wasan da suka kara a ƙarshen mako da Auxerre, inda PSG din ta samu nasara da ci 2-0. Kana a gasar Bundesliga kuwa, Bayern Munich ke ci gaba da jan zaranta kan teburin gasar da maki 15 a karawarta da Bremen. Bayern Munich ta lalasa Bremen ne da ci 4 har da nema. Yanzu fa sai ta ƙara ta samu go?
Gaskiya baka ji an ce da nema ba.
A ƙarshe kuma dai Borussia Dortmund kuwa ita ce ta biyu a kan teburin gasar da maki 13, ita ma ta samu nasara a wasan da ta ƙara da Mainz da ci 2-0 ita ma.
Haka.
To idan muka koma Afirka kuma a Najeriya, hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF kenan ta sanya fatan samun nasarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles a cikin jigon shirye-shiryenta bisa gwagwarmayar da ke gabanta na shiga gasar cin kofin duniya ta FIFA ta shekara ta 2026, inda ta amince da ƙudurin kwamitin zartaswa na tabbatar da matsayin Najeriya a gasar ta duniya. Sun dai zagi dan tsine na ganin cewa sai sun kai labari.
Wannan haka yake, an gaishe ka Nasiru.